Yana daga cikin hikimomin da aure yake ɓanta da su shine samar da natsuwa a tsakanin bayi. Samar da natsuwa a tsakanin bayi. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah sai ya halitta muku, na'am, Allah sai ya halitta muku matanku, abokan zamanku. Allah ya ce daga jinsinku. Ba a ce mutane su je su auri mata aljanu ko mata aljanu su je su auri mutane ba. Khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah sai ya halitta muku abokan zamanku, matayenku daga jinsinku. Su ma mata Allah ya halitta musu mazajensu daga jinsinsu. Litaskunu ilaiha, Allah ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa gare su. Ɗaya daga cikin hikimomi da aure ke ɗauke da shi shine samar da natsuwa a tsakanin bayin Allah. Idan da za a bi tsari na auratayya yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi, idan da za a bi tsari na zamantakewan auratayya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da shi, to duk wadda ya zama magidanci da yake da iyali, to zai samu natsuwa da za ta wadace shi wajen gudanar da rayuwarsa. Wannan haka Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, ya shar'anta mana auratayya ne, aure aya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah ya ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa ga matayenku, mata su dinga samun natsuwa zuwa ga mazajensu. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sannan Allah ya sanya ƙauna da soyayya da kuma tausayawa a tsakaninku. Allah sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin waɗannan bayanai Allah ya ce akwai ayoyi, ababen lura, ababen ɗaukan izna ga mutanen da suke zurfafa tunani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan da za a samu yaro matashi saurayi da bayi gane karatu, in an mai aure zai fara gane karatu. Idan da za a samu yarinyar da ba ta gane karatu, idan an mata aure za ta gane karatu. Idan mutum ba shi da natsuwa, idan ya yi aure sai ya samu natsuwa. To amma me yasa yanayin da yau muke rayuwa a ciki game da al'amarin zamantakewan auratayya, natsuwan yake guje ma gidajenmu? Magidanci ne yana tare da iyalinsa, amma babu natsuwa, ba kwanciyar hankali, babu zaman lafiya. Wataƙila zaman ya gagara daɗi, ta yi auren an gagara samun abin da ake buƙata na natsuwa da soyayya da rahama da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Inda matsalar take shine kauce ma ƙa'idodin da Allah ya shar'anta auratayyan akan shi. Shi kuma a tsari na Allah, duk abin da ya tsara ya ce a bi, in baka bi gun ba, to ba za ka taɓa samun kuma sakamakon da zai bayar akan wanda ya bi wannan wajen ba. Allah ya ambaci natsuwa a cikin aure, Allah ya ambaci ƙauna da soyayya a cikin aure, Allah ya ambaci tausayawa, jin ƙai a cikin zamantakewan auratayya. Me yasa ake rasa shi a cikin gidajenmu da yawa? Ake samun matsaloli. Wata idan an zo za a neme ta sai a ce a bari sai ta gama karatu. Wani idan ya ce zai yi aure sai a ce a bari tukunna sai ya gama karatu.
Ko a fito fili a faɗa ko kar a faɗa a bayyane, cewa a bari sai ta gama karatun nan yana nuna fa in an yi auren karatun zai samu matsala. Kaga kenan an riga an fahimci auren shi kansa matsala ne, shi yasa za a ce tukunna a bar kaza kafin a yi shi. Amma inda an san zai taimaka makaratun, zai taimaka wa natsuwarsa ko natsuwarta, zai taimaka ma ci gabansa ko ci gabanta, kaga ba za a ce a jinkirta shi ba. To akwai abubuwa kamar guda uku da galibi cikin gidajenmu akan rasa waɗannan abubuwa, shi yasa da yawan auratayyan sai ya rikide, maimakon samun wannan natsuwa, maimakon a samu soyayya da ƙauna a tsakanin ma'aurata, maimakon a samu tausayawa a tsakaninsu, kuma sai ya dawo tashin hankali, sai ya dawo fitina, sai ya dawo wata masifa ta rashin samun natsuwa. Wani har sai ya gwammaci ma kafin ya yi auren ma ya fi samun kwanciyar hankali akan bayan ya yi auren. Abu na farko shine addini. Duk lokacin da ma'aurata suka gagara tsare addinin Allah a tsakaninsu, to kuma ba yadda za a yi su zauna lafiya, ba yadda za a yi a samu natsuwa a tsakaninsu. Ko da a bayyane mai kallonsu yana ganin akwai natsuwa ɗin ko kuma akwai kwanciyar hankali a tsakaninsu. Ba yadda za a yi mutum ya bijire ma Allah, ya bijire ma dokokin Allah, in ba talala Allah ya mishi ba, kuma a ce bayan ya bijire ɗin ya samu sakamakon da ake samu na alkhairi a cikin zamantakewan auratayya ko kuma rayuwarsa ma baki ɗayanta. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in. Bisa al'ada mutane suna auren mata saboda waɗansu dalilai guda huɗu. Limaliha, saboda dukiyarta. In tana da dukiya za a aure ta domin a ribaci dukiyarta. Wali hasabiha, ko kuma dangantakarta ta fito daga gidan manya, gida da yake da daraja, a aure ta domin wannan darajar gidansu. Wali jamaliha, ko kuma saboda kyanta. Wali diniha, annabi ya ce ko kuma saboda addininta. Annabi sai ce fa alaika, wa fi riwaya fasfar bi zati dini taribat yadak. Annabi ya ce to na hore ka, ka auri mai addini, ka nemi mai addini, ka nemi mai addini. Inda nake so mu riƙe a cikin wannan hadisi, cewa da annabi yayi alaika bi zati din, na hore ka da mace mai addini. Wato abin da nake so mu je zuwa gare shi, maganan aure na farko da annabi ya zo da qualities na aure, abin da annabi ya fara zaɓar ma kowane musulmi shine addini. Don ka fahimci tun da aka zo da maganan addini a gidan fa addini ake so ku yi. Ita ma ɓangaren mace, al'imamu Tirmidhi ya fidda hadisin, Malam Albani ya inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wa fi riwaya idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Annabi ya ce idan ya zo muku neman aure wajen ku, ya zo neman yarku, ya zo neman kanwarku, ya zo neman aure a gidanku, man tardawna dinahu wa khuluquhu, wadda kuka gamsu kuka yarda da addininsa da kuma ɗabi'unsa, annabi ya ce fa zawwijuhu, ku aurar mishi. Illa taf'alu, annabi ya ce in kun ki ku yi haka, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, wata fasadi mai girma Allah ce za ta kasance a bayan ƙasa. Za a samu baraka, za a samu damuwa, munanan ababa na fitintinu, annabi ya ce za su yaɗu, za su bayyana a bayan ƙasa. Takun fitnatun fil ard, wata fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da wani babban fasadi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ɓangaren ita ma mace ko iyaye, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wadda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman aure gare ku, annabi ya ce ku aurar mishi. Wato ka lura duk inda aka zo maganan aure za ka samu abu na farko-farko da shari'a ke zuwa da shi shine maganan addini. To duk wanda ya ɗauka zai yi aure ne kawai don a more, zai yi aure ne kawai don ya hole aurensa, babu maganan Allah, babu maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu maganan bin dokokin Allah, to.
To ba zai ga kuma abin da ake buƙata a cikin auren ba. Matukar auren ba za a bi Allah ba, to kuma ba za a ga muwadda wa rahama ba. Matukar ba za ta bi Allah a cikin auren ba, to ba za a ga wannan muwadda wa rahma da ake fata a cikin zamantakewan auratayya ba.